Wata sabuwa yanzu-yanzu jami'an tsaron ƙasar Nijar sun samu wata gagarumar nasara, inda aka kama wata mota bus cike da bama-bamai da kuma bindigogi wanda ake yunƙurin a shiga da ita cikin ƙasar Nijar domin a je a kai ma 'yan ta'adda su ci gaba da yaƙan jama'a. Ko da wane lokaci, kamar yadda muke gaya muku, wa'innan masu laifi suna fito da hanya daban-daban domin dai su zalunci al'umma, amma kuma za ka ga duk da irin wannan hikimomin da suke yi, sai ka ga Allah baya rufa musu asiri. A ƙarshe sai ka ga asirinsu ya tonu, domin dai ita wannan mota, mota ce ta fasinja wanda kai ba za ka taɓa tunanin cewa lallai za a iya ɗauko kayan bama-bamai a cikinta ba. To amma kuma ikon Allah sai ga shi an samu irin waɗannan bama-bamai a cikinta. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci su waɗannan 'yan ta'adda suna zaluntar al'umma, za ka ga duk wata hanya da suka san mutane suna amfani da ita domin su nemi abinci, 'yan ta'addan nan za ka ga sun shiga ciki sun lalata ta, wanda kuma a ƙarshe irin waɗannan abubuwan idan suka yawa ne sai ka ga gwamnati ta kafa doka akan abu cewar lalle daga yau ba za ka sake yin abu kaza ba, kuma ba wani abu ke jawowa ba, a'a, irin waɗannan tsinannun mutanen su suke jefa mutane a cikin matsala. Domin kowa ya san yanzu, musamman a ƙasarmu Najeriya, an hana yin acaɓa a jihohi da dama. Wani gurin ma za ka ga hatta ƙauyuku, local government, duk ba za ka je kai acaɓa ba. Mane ne ya jawo? Irin wa'innan 'yan ta'adda da suke hawa wa'innan mashina suna je suna zuwa suna irin wannan ɓarna. Kuma ko da wani lokaci ita a rayuwa dole a dinga adalci kamar yadda doka ta tanaji. Wanda aka kama shi da ya aikin laifi, to kawai a yi mishi hukunci daidai abin da ya aikata, wanda kuma ba a same shi ya aikin laifi ba a ƙyale shi. To amma saboda tsabar san rai da zalunci sai ka ga a'a, an zo an yi jam'u, wanda a ƙa'ida ta rayuwa kowa san cewa lalle ba a jam'u, sai dai a ce wasu daga ciki su ne masu laifi. To wanda aka samu daga su ciki masu laifin, to sai ya kamata a hukunta. To amma a ƙasar nan tamu Najeriya ana yin jam'u, musamman gwamnati ita tana da ikon ta jam'u, amma kai talaka ba za ka jam'u ba. Yanzu in ka fito ka zagi 'yan siyasa ka ce duka ba su da kirki, to lalle kama ka za a yi, sai dai idan ka ce wasu daga cikin su, to kila za a iya ƙyale ka. To amma yanzu kaga wa'annan 'yan ta'adda da suke hawa mashina suna zuwa suna kashe mutane, yanzu suka sa da dama duk jihohi wasu duk aka hana wannan sana'a na acaɓa, kaga su ne suka jawo. Wanda kuma kaga a taƙaice an yi jam'u kenan, da wanda yake yin laifi da wanda bai laifi, kaga kowa ta shafe shi. Wanda kuma kamar doka ta nuna shine iya wanda aka samu da kayan laifi shi kamata a hukunta. Yanzu kaga idan aka ce za a bi ta wannan ne, in an kama mai irin shigar ka yayi laifi, a ce kai ma za a hukunta ka. Yanzu wannan mota da aka kama ta cike da wa'annan bama-bamai, to kaga da a ƙarshe sai ce duk wani mai irin wannan mota ko kuma a gaba ɗaya mota an soke hawanta, saboda menene? Ai an kama an yi aikin laifi da ita. Kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai shi wanda aka kama da wannan kayan laifi yanzu shi kaɗai ne za a hukunta. Kuma yanzu dama da dama za ka ga 'yan siyasa wani lokaci sun zo sun karɓi mulki, maimakon ku talakawa su samu muku aikin da za su yi, ba su samu muku da aiki ba. Sannan kuma sai ga mutum kai kana cikin aikinka, wannan aikin an zo an raba ka da shi, wanda kuma za ka ji wai mai mulki yana ƙyan cewa lalle in ya hau wannan mulki fa yana ƙoƙarin ne ya samu ya kawar ta'addanci. To wannan kaga magana ya zama ƙarya, domin yanzu duk wanda ka raba shi da sana'arsa bai kuma iya wata sana'a ba, to a ƙarshe za ka ga lalle iya kuma ɓarawo ne. Kuma idan kuka lura daga shekaru 20 zuwa yau, musamman a ƙasar nan tamu Najeriya, ko za ku nazari ta'addanci ya ƙaru shin koko raguwa ye? Amma yanzu ga misali wanda zan baku hankali wanda za ku gane lalle ta'addancin nan ya ƙaru ne. Na farko, kaga yanzu daga wannan lokaci zuwa yanzu, banda sana'a acaɓa da aka hana a jihohi da dama, hatta Keke NAPEP akwai jihohin da baka isa ka hauta ba, su ma sun haramta. Banda wannan akwai sana'an gwangwan wanda su ma ake zargin cewa wasu daga cikin su lallai suna sa yara su shiga cikin gida su ɗauko tukwanen iyayensu su zo su kawo musu a dandake. Wani lokaci kuma musamman a jihar Borno su ana zargin cewa lalle wani lokaci 'yan Boko Haramun sukan ɗauko bama-bamai ne su zo su binne cikin bola, wannan kuma a ƙarshe wannan 'yan jari bola idan sun shiga suna wani tsince-tsince sai ba mai tashi da su ya kashe su. Duk da irin wannan hujjojin ne yasa dai aka duba aka ce lalle an hana wannan sana'a ta gwangwan, wanda kuma duk wannan hana-hana sana'a lalle ba zai taɓa bada mafita ba. Kuma ku tsaya ku gani a ƙasar nan tamu Najeriya, duk irin sana'o'in da ake hanawa domin a ce a'a, in an hana wannan sana'ar harkar ta'addanci kala kaza zai baru. Ku tsaya ku gani, shin akwai a ƙwaya ɗaya abu da ya baru? Kun ga ba wani abu da ya baru. Wanda kuma harkar wannan ta'addanci da zalunci da mutanen suke yi, lalle kullum abin yana karuwa ne. Wanda za ka ga duk wanda bai ɗauki kanshi zalunci ba, ko ka haramta sana'a ko baka haramta ta ba, lalle shi bai zalunci ba. Wanda kuma ya ɗauki kanshi a zalimi ne, duk irin sana'a da zaka haramta, to shi fa sai ya canza shiga ya Je ya ta'addanci, tunda yanzu za ga wani lokaci wani 'yan ta'adda za su iya shiga ta almajiri suna ce lallai su mabarata ne, wanda kuma ƙarya ne. A'a, sun zo suna yin CID guri ne wanda suna nan suna bin diddigi, in sun samu dama su zalunci al'umma. Dalilin sa kenan suke haka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
An samu wasu jakunkuna cike da abubuwan fashewa a babbar tasha ta bas da ke Gaya, kowa da ya san Gaya, yankin iyaka da Benin. 'Yan sanda na ƙasar mu sun yi gagarumin aiki. Ka leƙa ka ga abubuwan da aka huɗu, abubuwa ne waɗannan na fashewa aka samo su cikin buhunna, cikin jakunkuna na ko garin rogo ne ko menene a ciki, gashi dai kuna gani. Kai, maƙiyin ƙasa, Allah Ubangiji ya tona mashi asiri da fami. Allah kare mu shugabannin namu, Allah kare mu Nijar gaba da bayanta, ciki da waje. Allah Ubangiji ya kare mu Nijar. Maƙiyin ƙasa, Allah tona mashi asiri. Duk 'yan siyasa ne suke wannan kullace kullacen. Wai yau a babbar tasha ta Gaya a bas aka kama wannan kayan fashewa a cikin bas bas, cikin jikunkuna fa aka kama wannan abubuwan fashewa. Kuma kuna labarin cewa yanzu Nijar nan da shekara 10, nan da shekara 2 ce ko 3 ce, zan mu riƙa hudda gangan mai 145,000 daga yanzu zuwa wannan lokacin, zuwa nan da shekara 3, 145,000. Yanzu muna hudda 110,000. Kai, wani abu sai soja, wani aikin sai soja. Na gaya muku, wallahi wani aikin da soja zai maka, ɗan siyasa ba zai taɓa maka shi ba illa cin amana da ƙarya. Tunda akwai wanda ya ci mulkin a famfon hura sai yayi, a famfon hura ya ce sai yayi dan tsananin zalunci. Mu dai wannan abu wanda aka kama yau a wajen iyaka da Benin, Allah tona ma mutanen na asiri. Jikunkuna fa bas bas a cikin gidan bas aka kama wannan jikunkuna, abubuwan fashewa. Kuna labarin haka nan? Ai jama'a, ku yi fartaji, ku sharing kawai. Allah raba mu, Allah kare mu ƙasar mu gaban ta da bayan ta. Kai maki ko na cikin ƙasa ne, Allah kashe shi, ita ce kawai.
Babbar magana, shugaban ƙasar Rasha da kuma na China sun saki wata takarda mai kimanin shafi 42, inda a cikin wannan takardar sun yi bayanai da dama, inda ta ƙunshi ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasar ita Rasha da kuma ƙasar China, da kuma ƙara sakin wato wasu bayanai masu matuƙar mahimmanci wanda suka yi kira da kawo ƙarshen mulkin wato Amurka da take a duniya na unipolar system, inda ƙasar Amerika take ainihin tankwara sauran ƙasashe wanda ta fi ƙarfi, take zama a kansu ta sa su yi abu dan dole. Shugaban ƙasar Rasha da shi da na China sun fitar da wannan wato ainihin takarda ta haɗin gwiwa, inda suke kira da lalle lalle a kawo ƙarshen wannan unipolar system domin a dawo kan tsarin multipolar system, wanda zai ba kowace ƙasa dama a dama da ita a dukkanin wato wasu harkoki na duniya. Inda a wannan tsari ba da magana wai mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, a'a, kowace ƙasa za a mu'amalance ta ne da yanayin wato ainihin ta yanda ta mu'amalanci sauran ƙasashen duniya, inda kowace ƙasa za ta samu yancin ta harkokinta kai tsaye ba tare da wasu ƙasashe sun zo suna interfering a cikin abubuwansu ba. Inda kuma sun tattauna sosai akan ƙarfafa alaƙa tsakanin wato ita ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta China, abubuwan da suka shafi wato harkokin tsaro tsakaninsu sun ƙarfafa wannan, da kuma harkokin kasuwanci. Daman dai ƙasar Rasha da ita da ƙasar China ba wai sabuwar alaƙa ba ce, an zo dai an ƙara jaddada waɗannan, an kuma ƙara wato ainihin shigo da sabbin wasu yarjejeniyoyi da kuma ƙara kira ga wato ainihin kawo ƙarshen unipolar system a wannan duniya. Inda in dai har haka ta kasance, wannan yake nuna ma cewa ƙasar America, maganar gaskiya, maganar superpower na ƙasar America ya zo ƙarshe. Inda abin da zai ƙara tabbatar ma da wannan, ziyarar shi shugaban ƙasar America zuwa wato ƙasar China, akan abubuwan da ya je ya cimma. Dukkanin wasu abubuwa da shi shugaban ƙasar Amerika ya je dan su a wannan ƙasar ta China, to ba lalle ba ne cikin kashi 100 ya samu wato ainihin kashi 50 ma na daga ainihin bukatun da ya je da su wannan ƙasa. A yayin da officially buƙata ne wadda ƙasar Amerika ta fito duniya ta sani cewa lalle wannan an cimma tsakanin wato ƙasar Amerika da kuma ƙasar China, ita ce ta harkokin jirage. Hatta manya-manyan wato CEOs na manya-manyan kamfaninnika da shi shugaban ƙasar Amerika ya ibe su ya kai wato ainihin ƙasar China, to su da dama daga cikin su kusan ma babu wanda ya haɗu wai zama da shi meeting da shi shugaban ƙasar China. A'a, sun yi dai meeting waɗannan masu kuɗi irin su Elon Musk, su shugaban wato Nvidia da sauransu, waɗannan dai CEOs din sun dai meeting da sauran low level Na mutane, amma ba su samu wai ganawa da shi shugaban ƙasar wato China domin su tattauna akan wasu abubuwan da suka shafi kasuwanci ba. Wannan yake nuna ma maganar superpower na ƙasar America yana zuwa ƙasa, ko in ce ya zo ƙarshe, saboda me wannan abu.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan kai.